Jiya aya ta 70 muka kwana, bayan Alaramma ya karanta wannan aya ta 70, kuma sai ban fassara ta ba, muka kwana nan wurin. To nan za mu tashi yanzu insha Allah. Alaramma, wa zaril ladina takhazu dinahum, wa zaril ladina takhazu dinahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت، ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. أولئك الذين أبلسوا بما كسبوا.
ثم لهم شراب من حميم.
والله شهيد على ما يفعلون.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم. لهم شراب من حميم.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa dharil ladina ittakhadhu dinahum, karabi da wa'annan da sun ka rage addinin su, allazi kullifu, wanda an ka dora musu su yi ibada da shiya, suka ɗaukai laiban abin wargi wa lahawan kuma abin shagala, bisa za'in bi suna izgili da shiya. Wagarratumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su, wato jin daɗin duniya ya ruɗe su, suna wargi da addini, suna cewa wanda kaga ya riƙe addini da kyau aikin yi abaida, saboda su sun samu abin duniya. Allah ya ce ka ƙyale su. Hadha qabla al-amr bil qital, wannan kamin a bashi umarni da yaƙi kenan. Wa zakir bihi, kuma kai gargaɗi da alqur'ani. Wa zakir bihi annasa, kai gargaɗi da alqur'ani ga mutane. Allah tusala nafsun, don kada a miƙa rai, ay tusallama ila halaki, kada a miƙa rai zuwa ga halaka, bima kasabat, saboda abin da ta aikata, amilat. Laysa laha min dunillahi waliyyun, ba ta da wani waliyi wanda ba Allah ba, ai nasiru, mai taimako, wala shafi'un, ba ta da mai ceto, yamna'u an hal azab, wanda zai hana azaba gare ta. Wa in ta'dil kullu adalin, idan ka ta yi fansa dukkan fansa, ai tafi kullu fida'in, ta ba da fansa dukkan fansa, la yu'khaz minha, ba a karɓa gare ta, ma tubdi bihi, abin da take fansa da shi. Ulaika alladhina ubsilu, wa'annan mutane suna wa'anda aka miƙa su, ai uhliku, abinna ahlaku anfusahu, wa'annan su ne suka halaka kawunan su, ubsilu, an halaka su, bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamim, suna da abin sha na ruwan zahi, ma'un baligu nihayatul harara, ruwan da ya isa matuƙa ga zahi, wa azabun alim, suna da azaba mai radadi, bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka abi kufrihim, saboda kafircin da suke. A cikin hadisi ya ce, in ji Abi Musa al-Ash'ari, a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, matsalul jalisi as-salih, misalin abokin zama na ƙwarai. A kusan ya hana ajiya cewa abin nan, wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. To shi na ya ce annabi ya ce misalin abokin zama wanda yake salihi, idan Allah ya baka abokin zama na ƙwarai, wal jalisa su'i, da misalin mugun abokin zama, idan Allah ya baka abokin zama wanda ba na ƙwarai ba. Misalin abokin zama na ƙwarai ka hamilil miski, kamar wanda ya ɗauka turaren almiski. Kun ga wanda ya ɗauka turaren almiski, duwa da an kai zai umfani ka don za ka ji ɗan ƙamshi. Wa nafi kalkiri, da mai busa zuga zugi, shi kuma mai ƙira yana busa zuga zugi. Misalin abokin da ba na ƙwarai ba kenan. Kaga idan ka yi aboki da mai busa zuga zugi, ka zanna kusa gare, Ko dai ya ƙone ƙarhe ya yi wari ka ji ɗai. Ya ƙone ƙarhe, ƙarhe ya yi wari sai ka ji ɗai. Ko kuma ya busa zuga-zigi tartsatsin wuta ya tashi ya faɗa maka ga riga ya ƙone ka, duk wanda kai dai sai ka cutu da ka zanna kusa gare shi. Duk wanda kai sai ka cutu. To haka nan misalin mugun abokin zama yake. In ka samu mugun aboki, duk wanda kai wata rana sai ya cutar da kai. Duk wanda kai sai ya cutar da kai. Shi ko aboki na ƙwarai duk wanda kai sai ya umfane ka. Fa hamilul miski, abokin nan wanda ya ɗauko almiski, in ma an yuhzika, ko dai ya ɗan 'yan maka almiskin nan, wa in ma an tabta'a minhu, ko kuma ka sayi gare don abin ƙwarai ya ka sai suwa, wa in ma an tajida minhu rihan ɗayyiban, ko ya tai sai suwa ma wani ka ji ƙamshi mai kyawu. To misali ne kenan. Amma wa nafihul kiri, mai busa zuga-zugi, in ma an yuhriqa siyabaka, ko ya busa tartsatsin wuta ya tashi ya ƙone maka tuwahi. Cuta ta farko kenan. Wa in ma an tajida rihan khabisatan, ko kuma ya ƙone ƙarhe wari ne ya tashi ka ji mugun wari. To haka nan mugun aboki yake, duk wanda kai sai ya cutar da kai. Ku yi abotaka da mutanen ƙwarai wanda za su taimaka muku ga addininku da ci gaban addininku. Ku kauce ma miyagun abokai don za su cutar da ku ga addininku. Allah ya kare mu. Qul anad'u min dunillah.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا، ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Qul, ka ce, anad'u min dunillah, yanzu mu za mu bauta ma wani wanda ba Allah ba? Ai ba yiwuwa gare mu mu bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ma la yanfa'una bi ibadati, wanda in mun bauta mai babu amfanin da zai yi mana in mun bauta mai. Duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, matsayi ne kenan, ko ka bauta mai babu amfanin da zai iya maka, matsayi ne kenan. Ma la yanfa'una bi ibadati wala yadurruna bi tarkiha, kuma in mu bauta mai bai iya cuta mana. Wa huwa al-aliha, su ne alloli da ake bautawa. Duk wani abin bauta matsayi ne kenan. In ka bauta mai bai iya amfaninka, in ka ƙi bauta mai bai iya cutarka. Wa nuraddu ala aqabina, kuma a dawo da mu ta bayan mu, narji'u, mu dawo, mushrikina, muna mushrikai. Ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya shirya mu, ilal islam, zuwa ga musulunci. Mu dawo mu komo kallazi stahwathu shayatin, kamar wanda shaidannu ta ɓad da shi, wa galabatu, ta rinjaye shi, fil ardi, cikin ƙasa, hairana, ta bar shi yana ɗemuwa, mutahayyiran, yana ɗemuwa, la yadri aina yazhabu, bai san inda zai na ba. Mutahayyiran, wato hairana abin nan, ahalu minha, ay ad-damiru fi istahwatu shayatin. Lahu ashabun, yana da abokai, rufqa, abokan tahiya, yad'unahu ila al-huda, suna kira ne zuwa ga shari'a, liyahduhu dariqa, don su gwada mai hanya. Yaquluna lahu, suna ce mai, wane, i'tina, taho wajen mu, rabi da wajen mushrikai. Fala yujibuhum, bai karɓa musu ba. Shikenan abin nan, fa yuhlaku, sai an ka hallaka shi. To haka za mu taho mu zama bayan mun gane shari'a ku ce mu dawo baya? Ba za mu dawo baya ba. Ko dai da ba ku gane ba, ku tsaya can inda kuke, ku bar mu inda mun ka gane. Wal istifhamu, tambayar da aka yi a nan, fi anad'u lil inkari, wato ta musu ce. Ai lan naf'ala zalika, ba mu yin haka na har abada. Wa jumlata at-tashbihi fi kalladhi stahwathu shayatin halun min damiri nuraddu. Qul, ka ce, innal huda, inna hudallahi huwal huda, lalle shari'a Allah ita ce shari'a. Wa ma adahu dalalun, duk shari'ar da ba ta Allah ba to bata ce, ba shari'a ba ce. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, An ba mu umarni domin mu musulunta ga Allah ubangijin talikai, wato mu miƙa waya ga Allah ubangijin talikai. Saboda haka mu an ce mu bi Allah shi kadai, ba mu bin kowa wanda ba shi ba. Yayi kama da kama kala nabiyullahi Shu'aibu alaihi salam, kama wanda annabin Allah Shu'aibu ya ce wa mutane ne. Qala ta'ala, qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan mutanen nan da suka yi girman kai cikin mutane ne suka ce, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani da kai, za mu fitar da ku daga alƙaryarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo ga addininmu. Qala awalau kunna karihina, ya ce yanzu ko da ba mu son addinin ku sai mun dawo ciki nai. To in ko mun ka dawo cikin addinin ku na gargajiya, qad iftaraina alallahi kadhiba, kenan mun kaga ma Allah ƙarya. Can harko da muka ce addinin nan shirka na, to idan muka dawo ciki na yanzu kenan ƙarya ta mun kawa Allah can harko. In udna fi millatikum, in dai muka dawo cikin addinin ku, ba da izna jana Allah minha, bayan Allah ya tsira da mu daga wannan addini. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. Bai yiwa gare mu mu dawo ga addinin ku na shirka sai in Allah ya so ta khazilana, ya tabar da muwa. Wa sai rabbuna kullu shay'in ilma, ubangijinmu ya wadaci komi da ilimi. Alallahi tawakkalna, mun dogara ga Allah, duk abin da za ku yi ku te ku yi, mu mun dogara ga Allah. Sannan sai suka ɗauki buta, rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqi, ya Allah kai hukunci kai buɗi tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, duk wanda bai da gaskiya Allah ka halaka shi. Wa anta khairu fatihin, kai ne hiyayyen masu buɗi. Wa bil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, cikin hadisin da Bukhari ya fita fi sahihi, a cikin sahihu nashi, wa Muslim fi sahihi, da Muslim shi ma cikin sahihu nashi. Ana abin ana Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi ya ce in ji Anas, salasatu man kunna fihi, abubuwa uku duk wanda sun ka zamo ciki nai, wajada halawatul imani, ya samu alewar imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama Allah da manzo ne ya hison su bisa ga duk wani wanda ba su ba. Yana son Allah da manzo ne fiye da yadda yaka son kai ne, fiye da yadda yaka son uwa ta da uba ne. Wa an yuhibbal mar'a, kuma ya so mutum, la yuhibbu illa lillahi, ba don ya bashi kuɗi ba, saboda Allah ɗaya ya so shi. Saboda haka in za ku yi soyayya, ku so mutum ko ɗan siyasa na, ku so shi da Allah, saboda hali ne da kun ka gani yana da alaka da abin da Allah ka so, sai ku zaɓe shi don wannan aƙida. Idan kun ka zaɓe shi da wannan ba don abi ne ba, to kun samu daɗin imani. Wa an ya karaha an ya'uda fil kufri, ko mutum ya yi ƙyamar ya dawo ga kafirci, kama ya karahu, kama wanda yake kyamar an yi azaba fin nari, ai mai azaba cikin wuta. Waɗanga uku duk wanda ya same su, waje da bihin halawatul iman, ya samu zaƙin imani da suwa. Kun gani daga ciki ya ambaci in za ka so mutum ka so shi dan Allah. Saboda haka abin da yasa kuke bin shugabannin siyasa kuna ta ɓacin uwayensu, don ba dan Allah kuka son su ba, don abinsu. Kuma yau ba mai iya mawa da kaka so in ba wanda ya halicce ka ba. Babu mai iya mawa da kaka so in ba wanda ya halicce ka ba. Don haka ko mutum ya baka kuɗi ka zaɓa, in an jima kana tawa da kuɗi ya hana ma. Saboda haka kai kullum rayuwarka da haka nan za ta ƙare wajen ɓacin mutane wayanda shari'a ta ce a girmama, wajen bai su da ɓaci. Allah shi walakanta ka cikin ɓace-ɓacen da kaka in baka gyara ba. Saboda haka a lura da wannan, a gyara halaye, a yi soyayya don Allah ba don kowa ba. Wa ana aqimus salata wattaqu.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Sannan wa ana aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wa umirna, an umarce mu, bi ana aqimus salata, an ce mu tsaye da sallah da kyau, wato a riƙa yin sallah bisa ga ƙa'idodin sallah. Wattaqu ta'ala, kuma ku ji tsoron Allah. Wa huwa alladhi ilayhi tusharuna, shina wanda ake tada ku zuwa wuri ne, ay tujma'una yawmal qiyamati lil hisab, ranar kiyama za a tara ku waje na lil hisabi, don hisabi, wal jaza'i, da ba da sakamako ga kowa ga abin da ya aikata. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون له الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sama bakwai da ƙasa bil haqqi, da abin da an nashi, ay muhiqqan, tare da haƙƙi ne, aw bima huwa haqqun lahu, ko kuma ya halicce su da haƙƙin da an nashi ba na kowa ba. Laysa la'adin fihi sharika, Allah bai da tarayya ga kowa cikin halittar sama bakwai da ƙasa, babu wanda ya bashi wani abu ya ƙara. Wadhkur, kuma ka ambata, yawma yaqulu lishay'i, ranar da Allah zai ce ma wani abu kun, zamo, fa yakunu, sai abin ya zamo kama wanda Allah ke so. Huwa yawmal qiyama yaqulu lil khalqi, sai Allah ya ce ma halittu qumu, ku tashi, fa yaqumuna, duk sai su tashi. Ya Allah, ya man yaqulu li shay'in kun fa yakunu, ka tausaya mana Allah, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi, ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Ya man idza arada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A qawluhu al, magana Allah gaskiya ce, ai as-sidqul waqi, gaskiya ce mai aukuwa, la mahala, babu makawa. Wa lahul mulku, milki kuma ya tabbata ga Allah. Wayannan duk milkokin ga yan guntaye guntaye, wanda duk kun ga milki ya tabbata gare Allah ya bashi shiya. Idan Allah ya tashi anshewa kuma sai ya anshi, sai ka ga mutumin nan a wabba shi na wanda ya milkin nan dore ba, sai ka ga Allah ya anshi milki. Wato Allah subhanahu wata'ala walahul mulku, shi adda milki ne. Yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a busa cikin ƙaho, nan ko ina yan gunta milkin ga da aka gugunta wa jama'a na duniya babu su ranar lahira. Yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi bushi cikin ƙaho, alƙarn annabkhatu saniya, bushi na biyu wanda mutane za su taso. Ƙila min Israfil, an ce daga mala'ika Israfilu alaihi salam. La mulka fihi la ghairihi subhana, babu mulki ga kowa a cikin wannan yini in ba Allah ba. Allah ɗaya adda mulki a cikin wannan yini, wato ranar kiyama. A cikin abin na hadisi sahihi, fi hadisi sahih, fi hadisi sahihi, cikin hadisi sahihi ya ce ana bi Sa'id na Khudri radiyallahu an annan nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi ya ce kaifa ana umu, yaya zan ji daɗi in kwantar da hankalina, ya zan kwantar da hankalina in ji daɗi? Wa qadirta kama sahibul qarnil qarna, mai ƙaho ya aza ƙaho ga baki ne ya gumɗe, jiran da ya kai a bashi umarni ya busa. Wa hana jabhatahu, ya karkatar da huskatai. Wa asga sama'ahu, ya karkato da kunnuwa ne. Yanzuru mata yi Umar, yana saurare yaushe za a bashi umarni, yana saurare yaushe za a bashi umarni. To yaya za a yi in ji daɗi yanzu yanzu ana duniya na iya tashi, yaya za a yi in ji daɗi, in ji mai gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala almuslimuna ya rasulullahi fa ma naqulu, sai musulmai suka ce to ya rasulullahi, tunda mai ƙaho ya aza ƙaho ga baki ne ya cije, to mi za mu ce mu yanzu? Fa ma naqulu, mi za mu ce ya rasulullah? Qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Yace ku riƙa maimaita wannan addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Yace ku riƙa maimaita wannan kalma, ita ɗaya ce magani, duniya kan ta tashi. Wato ku diba tun zamanin annabi wa yake wannan magana, cewa mala'ika Israfila ya aza ƙaho ga baki ne yana jira a bashi umarni ya busa don duniya ta wace, tun zamanin annabi. Saboda haka babu shakka duniya abin da ya rage gare ta baya da yawa, abu na gaibina, ba wanda ya san sadda za ta tashi, bale ko a ce baɗi na ko baɗi waccan. Allah mu dai kai muka roƙo ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ya ce lokacin da Allah ya abin nan, ya ce shi adda mulki shi kadai, babu mulki ciki ga wani nai. Har Allah tambaya ya kai limanil mulkul yau, wa adda mulki yau? Bayan halittu sun shiru sai ya ce lillahi alwahid qahhar, mulki ya tabbata ga Allah guda shi kadai. Alimul ghaibi wa shahada, wanda ya sa abin da a ɓoye, gaibi kenan, wa shahada, da abin da a bayyane. Ai ma gaba an wasa'il idrakin nas, abin da ya koyu daga saduwa daga hanyoyin riskuwar ganewa ta mutane. Wahiyar hawasul khamsu, shine gabobi guda biyar. Wa ma shuhida, abin da kuma aka shaida, Shine abin da an bayyane, ai udrika biha, abin da aka riskuwa ga abubuwan da aka ɓoye. Wa huwa al-hakimu fi khalqihi, Allah shine mai hikima ga halittu ne, bi abin nan al-khabiru, kuma wanda an masani bi badin ashiya'i ka zahiriha, ya san abubuwa wanda ya san su bayyane, haka ya san sirrinsu. Saboda haka Allah shi mai hikima ne kuma masani na. Ku kadaita shi da ibada kamin ranar kiyama, ranar da babu wani ɗan siyasa, babu wani sarki, babu wani shugaban ƙungiya, kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi. Wa huwa al-hakim al-khabir. Ya Allah, ya Hakim, ya khabir, Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu ƙarshe mai kyau. Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana azumin Ramadan. Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana azumin Ramadan. Rana ga Allah ka sauƙaƙa mana ita, ka anshi azumin mu ya Rahman ya Rahim. Ka buɗa mana ƙohohi na alheri, ka daɗe mana ƙohohi na sharri. Ya Allah, ya Hakima, ya Khabir. Summa zakara qissata Ibrahim, sannan ya ambaci qissar Ibrahim alaihi salam al-Khalil a huna a nan limushabahatil hali bil hal, saboda hali yayi kama da hali, yadda Qurayshawa suka wa annabi yayi kama da abin da mutanen Ibrahim suka aikata gare shi. Wa anna Qurayshan kanu abin da ya abuduna al-asnam, su Qurayshawa sun kasance suna bauta wa gumaka. Fa ankara Allahu alaihi ibadata, Allah ya yi musu musu, ya ce bai yadda su bauta wa gumaka ba. Li'anna la taqdiru ala naf'in wala durrin, don ba ta iya samun iko ita gumaka, ba ta iya amfanin mai bauta mata, ba ta iya cutar da wanda bai bauta mata. Wa qassa qaula Ibrahim, sannan Allah ya karanta mana labarin Ibrahim, alladhi yad'una, wannan da Qurayshawa ka da'awar annahu ala millati, su suna bisa ga addini ne. Allah ya ce subhanahu wata'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Wadhkur, ka ambata, idh qala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Ibrahim ya ce ma uba ne Azara. Wato a wajen Qur'ani sunan uban Ibrahim Azara shi ya shahara, shi yasa lafazin Qur'ani ya zo da shi. A huwa laqabuhu, wato asalin Azara laƙabi na, amma laƙabin shi mutane sun ka sani, don haka Qur'ani yayi amfani da shi. Wa ismuhu Tarihu, suna ne Tarihu. Kana abin nan min Kusa, wato yana can wani gari da aka ce ma Kusa, bidammi Kusa, ƙaryatun bil Iraki. Kusa wata alƙarya ce ta Iraki. Mu kusa idan aka ce Kusa, wato Kwanyamai da aka nuhi, amma su idan aka ce Kusa wani gari na, babban gari na, garin su Annabi Ibrahim kenan alaihi salatu wassalamu, Kusa. Wa kana ahlu tilkal biladi wa hum kana'aniyun, mutanen wannan garuruwa su ne Kana'aniyawa. Ya taqiduna ilahiyatan nujum, suna kudurta cewa tauraru alloli na fi samai, a cikin sama. Wal asnamu, gumaka ku alloli na fil ardi, a cikin ƙasa. Wannan shine aqidan mutanen Kan'ana. Fa yaj'aluna li kulli najmin sanaman, sai su kaddara yawan tauraru, ko wani tauraru sai su yi mai gunki guda su ce nashi ne. Fa iza aradu at-taqarruba ila zalika najm, idan suna so su yi ibada ga wannan tauraron, abadu zalika sanama, sai su bauta gunki ne wanda sun kasa suna ne, liya shafa alahun, don mala'ika ko gunkin ya cece su, inda shi gunkin ya cece su inda zalikan najmi, wajen tauraron nan. Faƙala Ibrahim munkira, sai Ibrahim ya ce yana mai musu abihi ga babanai, munabbiha lahu, yana mai tunatar da babanai, ala zuhuri fasadi ma huwa murtakibuhu, akan bayyana barna, lalacewa abin da ubanai ka aikatawa. Baba, a tattakhizu asnaman, kana riƙon gumaka aliha ta zama alloli? Baba, yaya kaka riƙon gumaka kana bauta mata, ta abuduha, kana bauta mata? Wannan istifhamu tawbihan, tambaya ce ta zargi. Baba, inni araka wa qaumaka, ni fa ina ganin ka da kai da mutanen ganaka da ka bauta wa gumaka, Ina ganin ka bittikhaziha game da riƙon gumakan ga fi dalalin ana haƙi, kuna cikin ɓacewa daga gaskiya, mubinin, kuma ɓacewa bayyananna. Baba, abin ga halaka ne wa. Kun ga yaro ya fara wa'azi daga gidansu, yana yi wa baba ne wa'azi. Allah ya ce to wa kadhalika nuri Ibrahim.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
To wa kadhalika, haka nan kuma, kama arainahu idlal abihi wa qaumi, kama wanda mun ka gwada mai bacewa uba ne da bacewa mutanen uba ne. Gashi yaro dan ƙarami amma ya gane inna te da baba ne da jama'a garin su duk batattuna. Allah ya ce to haka dai muka gwada mai wannan al'amarin. Wanda mun ka gwada mai wannan, haka dai nuri Ibrahim, muke gwada wa Ibrahim malakuta samawati wal ardi, milkin sama bakwai da ƙasa, liyastadilla biha ala wahdaniyatina, don shi hujja da ita game da kadaita mu mu kadai da ibada, wa ta'liman liqaumi, don ya karantar da mutane ne, wala yakuna mina muqinina, don ya zan cikin mutane masu imani tabbatacce, muqinina, masu sakankancewa biha da ita. Wa jumlatu wa kadhalika ma ba'da i'tiradun wa dafa ala qal. To falamma janna alaihi al-lailu.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To haka dai falamma janna alaihi lailu, sadda dare ya masa duhu, ra'a kawkaban, sai ya ga wani tauraro ya hito, kila huwa Zuhura, an ce tauraron da aka ce mu Zahara. Qala liqaumi, sai ya ce wa mutane ne shi Ibrahim, ala iradati hidayati, ta nuhin ya shirya su, wali yadullahu ala budulani mu'taqidahu, don ya nuna su su gane abin da suka kudurta na bauta ɓataccen abu na, ba bauta ƙwarai bace, liyominu, don su yi imani. Ya yi musu wannan ala ɗariƙi manyan sifu, ta hanyar wanda ka yi nasiha ga khasamahu, abokin husuma ta, aliman bi budulani, ya san cewa abokin husuma batacce na. Summa yunkiru alaihi, daga baya bayan ya bi shi sai ya yi mai musu, fa yubdiluhu bil hujja, ya bata mai ibada da hujja. To ita ce Ibrahim ya yi musu, ya ce hadha rabbi fi za'amikum, wannan shine Allah na abin da kuka cewa tauraron ga, yanzu tauraron ga shine kuka cewa shine Allah na? Suka ce eh, wannan tauraron shine Allahnka. To yana nan tare da su, sai tauraro sahiya ta waye, tauraro ya ɓace. A lokacin da tauraro abin nan, falan ma a fala, lokacin da tauraro abin nan ya ɓace, Ibrahim ya ga babu tauraro, su bayan tauraro kuma sun kaga babu tauraro. Ƙala, sai Ibrahim ya ce la uhibbul afilina, ni dai duk Allahn da ka ɓacewa ban so nai. Yanzu Allahn ga ya ɓace, yanzu idan ciwon kai ya kama mu wajen wa zamana Allah ma ya ɓace. Yanzu idan wani ya tau don shi faɗa da mu wajen wa zamana Allah ma ya ɓace. Kai jama'a, ni duk Allahn da ka ɓacewa sai wani lokaci aka gani ne, wani lokaci ba a gani ne, la uhibbuhu, ba ni so ne, ba ni so an attakhiza ma arbaba, in riƙe su abin bauta. Li'anna rabba la yajuzu alaihi taghayyur, dan Allah kan bai yiwa ya garwaya, walal intiqal wal intiqal, kuma Allah bai yiwa a ci ya tahi a ta yanzu ba a babu shi, sai wani lokaci aka koma yi ne. Li'annahuma, don garwaya da canzawa da cirata, min sha'anin hawadisi, yana cikin sha'anin abubuwan da suka faru. Falam yanja, Ibrahim bai nasara ba da wannan nasiha da ya musu, bai nasara ba. Ai yu'assir wa yufidu, magana ta ba ta yi tasiri ba, wa yufidu fihim zalika, wannan bai fa'ida ba cikin su. Ibrahim ya ƙyale, sai gobe kuma zai bi wasu su kuma in sun hito da tasu ibada. Falamma ra'a al-qamara.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من
To falamma ra'a alqamara bazigan, sadda ya ga wata ya hito gudan babba, dali'an ya bullo, bazigan ai dali'an. Qala lahum, sai Ibrahim ya ce musu, haza rabbi, wannan fa shine Allah na ko. Yanzu wannan shine Allah na, kamar wanda kuka ce ya ku masu bautar wata? Suka ce eh. Ya ce to mutai. A sai suka tayi sun kai bautar su ba da shi ba. A jima kaɗan sa ya ta waye, sai wata ya ɓace. Falamma a falasar da wata ya ɓace, ƙala sai Ibrahim ya ce, la'in lam yahdini rabbi, lalle in Allah Ubangiji na bai shirya ni ba, ay yusbituni ala huda, idan bai tabbatar da ni akan shirya ba, la akunanna min alqawmid dallin, wallahi zan zan cikin halakakkin mutane. Kun ga kinaya ta ya kai musu, yana cewa su halakakki na. Yace wallahi in Allah bai shirya shi ba, in ya zama kamar waɗanga, to ya zama cikin halakakkin mutane, amma ba su gane ba. Ta'aridul liqaumi, wanka da jirwaye na ya kawa mutane ne, bi annahu ala dalalin, cewa su suna bisa ga halaka. Falam yanja, magana ba ta yi tasiri ba, ai yu'thir, bai yi tasiri ba, wai fi fiyan zalika, wannan magana ba ta yi tasiri cikin su ba. Falamma ra'a shamsa.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To falamma ra'a shamsa bazigatan, sadda ga rana ita ko tana mai bullowa, qala hadha, sai ya faɗi wannan, zakarahu, ya ambaci wannan, litazkiri abin nan khabarahu, zakarahu litazkiri khabrihi. Yace qala hadha rabbi, ya ce wannan shine Ubangiji na, kamar da kuka ce ku masu bautawa rana. Hadha akbar, wanga Allah kan babbana. Duk wanga Allah ya yi wancan girma. Akbar min kawakib, ya yi tauraro girma. Qala Gazali, Gazali ya ce sai atu shamsi, fa'in rana, mi'atun wa ishiruna sana, ta hiyar shekara 120 faɗinta. In ka tashi daga faɗinta na yamma zuwa na gabas, sai ka shekara 120 kamin ka kai iyakarta. Laudara ala mihwar al'ard, da ta kewaya ga makewayin ƙasa, fa yawmun wahidun wa layla wa laylatun wahidun lil ard, yini guda da dare guda ga ƙasa, tusawi mi'atan wa ishirina sana, ta yi daidai da a faɗin tsawon shekara 120, wallahu alam. Fa kawkabu shamsu akbaru nafa'an wa daw'a, tauraron rana ya yi kowane tauraro girma, kuma ya yi kowane taurari unhwani, wa daw'an, da haske, don ya ɗara wata haske. Falamma afalat, lokacin da rana ta faɗi, ai gabat, rana ta ɓace. Kazalika, haka nan kuma, qawiyat alaihimul hujja, hujja sai ta yi ƙarfi a kansu. Falam yarji'u, amma ba su dawo ba, ba su bar bauta mata ba, don ba su gane nasihar da Ibrahim kai musu. Ƙala, sai ya ce, to yanzu ya haito hili, sai ya ce shi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna billah, ni na yi bara'a daga abin da kuke shirka da Allah, mina asnami, na gumaka, wal ajrami, da jikunkuna, almuhdasa, wadda aka haddasa, almuhtaja, wadda take da buƙata, ila muhdisin, ga wanda ya haddasa ta. Fa qalu lahu ma ta'budu, suka ce to in ka bautawa abin da muka bautawa, to ma ta'budu, mi zaka bautawa? Inni wajjahatu wajhiya.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Ibrahim ya ci gaba ya ce inni wajjahatu wajhiya, ni na huskantar da huskata, ai qasattu bi ibadati lillazi fadara samawati, ibadata da nake yi na huskantar da ita ga Allah wanda ya halicci sama bakwai da ƙasa. Wa min jumlati ma abudati, cikin jumla abubuwan da ake abin bauta gare shi, wato waɗanda ka bauta masa shi Allah subhanahu wata'ala, akwai ashamsa wal qamar, rana da wata, wal kawakib, da tauraru.
To suna cikin jumlan masu bautawa Allah subhanahu wata'ala. To dan me za ku bar Allah ku bautawa halitta cikin halittu ne? Allah subhanahu wata'ala, ni na karkata zuwa ga Allah, na huskantar da huskata lillazi fadara samawati wal ard, ga wanda ya halicci sama bakwai wal ard da ƙasa, hanifa, na karkata zuwa gare shi shi kadai. Ai ma ila dinin Qayyim, na karkata zuwa ga addini mai kima, addinin tauhidi, addinin tauhidi. Wama ana minal mushrikin bihi, ni ba ni cikin masu yin shirka da shi. Ku dibi Ibrahim, shi kadai, babu kowa tare da shi, shi kadai yake ta wannan abin na maganganu masu zahi haka. Saboda Allah duk lokacin da ka dogara gare shi, to Allah yana tare da kai. Duk sadda ka jingina gare shi, to Allah zai kare ka subhanahu wata'ala. Annabawa suna da tauhidi ƙwarai, shi yasa duk inda sun ka fada, komai rutsun da sun ka fada, ba zai hana su haɗe abin da Allah ya umarce su ba, don sun san babu abin da ka faruwa sai abin da ya kaddara. Ya Allah, saboda darajar sunayenka, Allah ka ƙara mana tauhidi, Allah ka ƙara mana tauhidi, Allah ka ƙara mana tauhidi. Ya ce abin na a cikin abin na bil hadis alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadis Abi Huraira, cikin hadisin da Bukhari da Muslim sun karwaito cikin hadisin Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa manzo Allah ya ce, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya. Allah Ubangijinmu yana saukowa daga sama al'arshi ne kowane dare, ila as-sama'id dunya, zuwa saman duniya. Malamai sun ce Allah yana yiwa ya sauko gaba ɗaya, yana yiwa ya sauko ƙasa kuma yana can bisa al'arshin, ya sauko can kuma yana bisa al'arshi, don Allah laisa kamislihi shay'un. Amma kun ga yanzu idan kuka ce kun bar liman masallacin abin nan Rahin Atiku, babu shakka ba ku zuwa Jega ku ganai. In dai Rahin Atiku kun ka bar shi, to yana nan sai radda kun ka dawo Rahin Atiku kuka gani ne. Sifan mutum kenan. Amma shi Allah yana yiwa yana sama al'arshi kuma ya zo saman duniya. Kamar wanda muka karanta da ku, annabi ya ce, Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allah, kai abokin rakiya gare mu. Yanzu tahiyar gada muka zuwa wani gari, kai annan tare da mu, kana rakiyar mu. Wal khalifatu fil ahli, kai a can gida kuma hake da iyali. Allah ɗaya da waɗanga sifofi, yana nan kuma yana can, shi kaɗai ne. Banda shi duk wani wanda ka ji an ce a kana nan yana nan tare da kai, kabari ne yana wuri kaza amma yana nan tare da kai da kake da yana ansawa, ƙarya ce. Kuma shedan na mutumin nan, shedan na ba wata karama ce a gare ba, shedan ne. Allah ɗaya na yi zama yana can kuma yana nan, wannan sifofin Allah ne. Kuma abin nan baya da laisa kamisli shay'un, baya da wani wanda ya kama da shi. To Allah yana saukowa saman duniya gaba ɗaya, yaka saukowa ko yana can kuma ya sauko nan, duk dai abin da yaka iyawa na shi ya san dai kowa da yake saukowa. Mu dai abin da duk annabi ya faɗa, mu mun gamsu da shi kuma mun yarda da shi. Hina ya buƙa sulusul layli akhir, lokacin da sulusun dare na ƙarshe ya ƙare, ya qulu man yad'uni fa astajiba la, yana cewa wa ka kira na in ansa mai, ina mai addu'a in ansa mai, ina mai addu'a in ansa mai, man yasaluni fa udiya, ina mai roƙo na in bashi. Kana can kana share kwana kamin sa ya tawaye ka fara bacin shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisa, ka ce duk sun tara kuɗi sun ƙi yamma. Ga kaya can an kwaso, Allah na faɗin ma ina mai roƙo mu bashi, ga 'yan mata nan, motocin ga na zamani da mashin ɗin ga na zamani duk ga suna an ɗauko, gidajen ga na zamani duk ga suna an ɗauko, kuɗin ga na sawa aljihu da na izawa banki a aji duk ga suna an ɗauko. Kana can kana kwana sai an gama rabo ka tashi, baka da rabo, baka da rabo. Inda kana da rabo da ka rage kwana da daddare, da ka riƙa tashi da daddare ka samu 'yan rakawoyin da ka taɓa, kai ma ka ɗora kira ya Allah, ya Allah, yana ce yana haɗa manya da uni fa astajibula, kana nan kana ya Allah, yana haɗa ne wane mi ka kaso gani wane, kana can kana share kwana baka ji daɗi ba, kai kama kiri Allah ya ansa ma wani daɗi ya yi wannan, ka ce ya Allah, Allah ya ansa ma wani daɗi ya yi wannan.
Yana cewa man yasaluni fa udiya, wa ka roƙo na in bashi. Ana ta wani ina mai roƙo, kana can hansari ɗaya kai kwana yayi daɗi. An yi ta hira ana ɓacin uwayen mutane ba a bari ba sai da an kawara a gaje sannan aka kwanta. Saboda haka magana tashi da wuri wata so kila ko sahur bai samu, ko sahur bai samu yau sade zai yi da sahi ya ji daɗin ɓacin mutane in yunwa ta kai mai karo. Man yastaghfiruni, wa ka neman gafara gare ni, fa aghfira la, in gafarta masa. To ku riƙa tashi daidai wannan lokaci, Allah yana saukowa. Wal kaifa majhulun, kaka yaka saukowa ba mu sani ba. Wa nu'minu annahu ala haqiqati, mun yi imani Allah na saukowa bisa ga haƙiƙanin wanda na sai ya taho, biduni tawilin, ba tare da tawili ba, amma dai ba mu san wanda yaka saukowa ba, amma dai mun yi imani da saukowar wanda dai take abba mu sani ba. Wa hajjahu qaumu.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Lokacin da Annabi Nuhu ya ɗauki wannan mataki, Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan mataki na huskantar da huska ce ga Allah, ya ce wa ma ana minan mushrikin, ni ba ni cikin abin nan, ba ni cikin mutane mushrikai. Wato ya huskantar da huska ce ga Allah. Wa hajjahu qaumu, sai mutane ne suka yi jayayya da shi. Ai jadaluhu fi dinihi, sun kai jidali da shi ga addini ne. Wa haddadu, sun ka kyace shi bil asnami, sun ka kyace shi da gumaka, an tusibahu bi su'in, sun ka ce in bai bari ba gumaka za ta same shi da abin da zai cuta mai, in taraka, in ya babbauta mata sai ta haukata shi. Qala atuhajjuni, ya ce kuna jayayya da ni, bi tashdidin nuni wa qura bi takfifiha wa bi hasbi ihda nunaini fi atuhajjuni, wa hiya nunur rafi inda nuhati, wato fi atuhajjuni, wato nuni. To wannan nuni wato ita ake ce ma abin nan nunin rafi, kuma wa nunin waƙaya, ana ce mata nunin waƙaya inda alƙurra'i, wajen makaranta. Ai atujadiluna ni, kuna jidali da ni, fi wahdaniyatillahi, ga kadai ta Allah da ibada. Wa qad hadani ta'ala ilaiha, kuma Allah ya shirya ni ga kadaita shi da ibada, ya ganar da ni. To wala akhafu ma tushrikuna bihi shay'a, ni ba ni tsoron abin da kuke cuɗa, kuke haɗa Allah da shi, mina asnami, na gumaka, an tusibani, wato ta same ni, ay yusibani, wato wani abu ya same ni da ita, abin da ba ni abin nan ne, ba ni jin tsoronta, an tusibani bi su'in, ta samar da ni da wani abu mai cutarwa, la adami qudratiha ala shay'in, don ba ta da iko ga dukkan komi, illa an yasha rabbi shay'an min makruh, sai dai ya Allah Ubangiji na ya so wani abu na makaruhi ya same ni, yusibini, ya same ni, to fa yakuna, zai kasance kamar wanda Allah ya so. Idan Allah ya nuhe ni da wani abu mai cutarwa, zai cutar da ni. Wasu a rabbi kullu shay'in ilma, Allah Ubangiji na ya wadaci komi da ilimi ne, ai wasu a ilmu kullu shay, ilimi ne ya wadaci dukkan komi, wa ahada bihi, ya kewaye da komi da ilimi. Afala tatadhakkaruna hadha, ba ku lura da wannan, fato mai nuna ku yi imani. Wa kaifa akhafu ma ashraktum.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل، ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Wa kaifa akhafu, ya zan ji tsoron ma asharaktum billahi, abin da kuka yi shirka da Allah da shiya. Wa hiya la tadurru wa la tanfa'u, abin da da kuke shirka da Allah da ita ba ta cutarwa, ba ta unhwanawa, ba ta da abin da ta kai na unhwani ga jama'a, ita wannan da kuke bautawa. To ya zan ji tsoronta? Wala takhafuna antum min Allah, ku ga ku ba ku jin tsoron Allah, annakum asharaktum billahi, kun yi shirka da Allah bil ibada. Ku da kun ka bauta abin da bai da unhwani, ku ce in ji tsoro ne. Ga ku, ku da ku ji tsoron Allah ba, ni kuka ce in ji tsoron itacen banza da kun kai gumaka da suwa. Ba zan ji tsoron su ba, wato ba zan ji tsoron wa'annan abubuwa da kuka bautawa ba. Annakum asharaktum billahi fil ibada ma lam yunzil bihi sultana, ma lam yunzil bihi alaikum sultana, abin da bai saukar da hujja gare ku da shi ba, hujjatan wa burhana, hujja ko guda. Wa huwal qadiru ala kulli shay'in, kuma Allah shi adda iko ga dukkan komi. Da ni da nace a kadaita Allah, shi da adda iko ga dukkan komi, da ku da kun ka ce ai shirka da Allah, a bauta wa gumaka wayanda itacen banza na ba su da hankali, fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, da ni da ku wai cancanta da zaman lahiya da kwanciyar hankali da samun tsaro? Ana hanu am antum? Mu da mun ka ce Allah kadai, mu ya kamata mu samu tsaro, ko ku da kun ka ce abin nan gunki kadai? Ko waɗi gaskiya in kuntum ta'lamuna, in kun sani. Manil ahqqu bi, wane ne ya cancanta da samun aminci da tsaro? Ai wa huwa nahnu, wato mu ne. Fattabi'uhu, don haka ku bi abin da Qur'ani ya ce. Alladhina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Wato Allah subhanahu wata'ala duk wanda sun ka bauta mai ya saukar da tsaro ne gare su, wayanda sun kai shirka da shi ya saukar da azaba ta gare su. Shi na Ibrahim ka tambaya ya ce, to da mu da mun ka ce a bauta wa Allah shi kadai, da ku da kun ka ce a bauta ma wasu ba Allah ba, fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni? Jama'a gabi, jama'an mu da mun ka ce Allah dai, da jama'a ku da kun ka ce gunki dai, fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni? To cikin jama'a gabi wa hi cancanta Allah ya bashi tsaro da kariya? Ku faɗi in kuntum ta'lamuna, in kun sani. Suka yi shiru, sai Allah ya ba da ansa da kai ne ya ce alladhina amanu, wayanda sun kai imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imanin su da shirka ba, shine zalunci, ai shirkun kama fussira, wato ai ba su cuɗanya imanin su da shirka ba, kama fussira, kama wanda an ka fassara bi zalika, an ka fassara da wannan fi hadisi sahihaini, cikin hadisin Bukhari da Muslim. Wato wayanda ba su yi shirka da Allah ba su suka yi cancanta da taimakon Allah. Shi yasa kun ka ga yanzu shirka ta yi yawa, shi yasa kuka gani hitina ko ina aukuwa ta kai, babu tsaro. Shirka ta yi yawa, kafirci ya yi yawa. Mutum guda ka ga wai shi wai ya girma babba na mai kuɗi, ya ta ya ɗauko boka fiye da guda ya sa su cikin gida su zanna a yi ta tsahi, a yi ta tsahi, a yi ta shirka. In gari nan babu maza ma'aminta masu ibada sosai, ko da aka bakwai guda ya cika garin nan duk da zunubi. Azaba ko ina tana iya bullowa, sai in akwai maza ma'aminta ciki wayanda sun ka riƙa ibada da kyau. To sa'an nan yana izo zunubi su ko suna ijewa, yana izo zunubi suna ijewa. Ya kawo zunubi miliyan 100, su ko sun kawo lada miliyan 200. To ba za a yi azaba ga garin ba. To dore haka na ake yanzu. Ko mai ibada sai ka ga malaman masu wa'azi suna ɓaci ne. To halan sallah ko sha mutum ya toya aga sallah, to halan shi an kai dole sai ai ba dole na ba. Ka ji wai ba dole na ba, saboda ɗaya yana ba dole ba ya kason ya hana sunnan annabi don ba farilla ta ba. Zikiri wanga ba a yi, karatun ƙur'ani in ka ji an sauke, azumi na ta 10 na ƙarshe a tawawai tahajjud za a yi, a ɗora wani irin karatu kamar mahaukaciya ta yi shaƙi, gwalan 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 gwalan, wai saukewa za a yi. Shi kenan kuma da wannan barkataccen karatu kuma sai baɗi. In an ka ga wanda ka yi kullum kullum a yi ta ɓaci ne, ce ba na ƙwarai na ba. Shi yasa kun ka ga hitina duk ta yi yawa. Kai dama dama da sun kuka ku sauke, ku yi sauka ƙwarai, ku fara tun harkon wata kuna karatun ku na ƙwarai.
Zuwa ƙarshen wata sai ku sauƙi. Amma yau kwana 10 kai wali na Allah don gaja Nawawi ya ce malamin su ana kamo mai jaki kame a daura mai siddi ya sauƙi halan irin kana wannan waliyi na kama kanka. Wannan waliyi na Nawawi ya ce ko wallahi karatu mai kyau, babu gargada, babu kwana. Ya ce malamin su in an kamo mai jaki cikin gida kame a daura mai siddi ya sauke alkur'ani. Wannan waliyi na Allah ya nemai na don girmamawa, shi na a waliyancin karrama shi na Allah ka yi. Amma kai ka tuwo kai ko kama wani Allah akbar. Da ka sa kai karatun ƙwarai da yahi. Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana imani, ya sa mai ƙarshe mai kyau. To su mutanen kirki waɗanda suke biye da Allah dare da rana sau da ƙafa, ba su ja da baya, wala'ika lahumul amnu min azabi, waɗannan suna da aminci yawa daga azabar Allah. Wa hum muhtaduna, kuma su shiryayyu na. Allah ka sa mu cikin su. Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Wato lokacin da wannan aya wato ta sauka, a sahabbai hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske game da magana shirka ɗin can. Hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. Shakka zalika ala ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce alladhina amanu wa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin. Saboda haka cewa da ba su sun yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, to hankalin sahabbai ya tashi ƙwarai. Shakka zalika ala ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tsananta wa sahabban Annabi. Wa qalu, sai suka ce ayyuna lam yadhlim nafsahu, to cikin mu wa bai zalunci kai ne ba? Suna ta magana tsakanin su har magana ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce laisa kama tadhunnuna, wanda kuka zato ba haka nan al'amari yake ba. Innama huwa kama qala Luqmanu libnihi, dama wannan ya aukuna kamar wanda Luqman ya ce ma ɗana, ya bunayya, ya ɗan ɗana, la tushrik billahi, kada kai shirka da Allah. Inna zulma la shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci na mai girma. Yace to abin da aka nufi kenan. Walan yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin, bas cuɗanya imanin su da shirka ba, to shi na aka nufi. Saboda haka kowane mutum gajiyayye na, in nan ka same shi ya tsaya daidai, in ka koma can sai ka iske shi yana da yakwana, don mutum gajiyayye na, babu wanda ya cika. Allah ne kawai shi kadai a cikakki. Allah ka tausaya mana, ka ƙara mana imani da tsoronka. Wa tilka mubtada'un wa yubdalu min al-mubtada, wato hujjatuna. Wa tilka hujjatuna, wannan ita ce hujjar mu, allati ihtajja biha Ibrahim, wanda Ibrahim ya hujja da ita ala wahdaniyatillah, ga wahdaniya Allah, wato ya hujja da ita ga cewa Allah shi shi kadai ya cancanta a bautawa. Min afwali kaukabi, daga tauraro, abin nan falakin tauraro, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa. Wal khabru, wato fi tilka mubtada, khabru mubtada atinaha Ibrahim, wannan ita ce hujjar mu, mun bashe ta ga Ibrahim alaihi salatu wassalam. Abin arshadnaha, arshadnahu ilaiha, arshadnahu laha, mun shirya shi ga wannan hujja, mun bashi ita ta zama hujjatan, hujja gare shi, ala qaumihi, ga mutane ne. Haka dai ya bi su ya hujjance su. Ai kun san mun karanta da ku a baya, wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Shi dai mai wa'azi kullum abin da ka bashi matsala ya haita daga bagiren da ya sani, amma in dai ya tsaya bakin abin da ya sani, to wala ya atunahu bi masalin, ba za su zo mai da wani misali ba, duk wanda sun ka iya tawili. Illa ji'nahu bil haqqi, sai mun zo mai da gaskiya da zai rusa ƙaryar da za su tawa da ita. Wa ahsana ta abin nan tafsira, da tafsiri kuma wanda ya kuma ne wato abin nan kyawu. Saboda haka Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wannan ita ce hujjar mu, atainaha Ibrahim, mun bashe ta ga Ibrahim, arshalnahu la, mun shirya shi gare ta hujjatan ala qaumihi, ga mutane ne. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin waɗanda mun ga dama.
Darajatin man nasha bit tanwin wa quri'a bil idafa darajatin man nasha. Muna ɗaukaka daraja wa'anda muka ga dama fil ilmi, ga ilimi, wal hikima, da hikima. Inna rabbaka hakimun, lalle Ubangijinka mai hikima ne fi sunihi, ga aiki ne, alimu, kuma masani na bi khalqihi, da halittu ne. Ya Allah, ya hakima, ya alim, ka taimaka mana, ka ba mu hikima a cikin ayyukanmu, ka ba mu ilimi a cikin ibadodinmu, ka ƙara mana imani da ilimi, ka warkar da mu daga ciwo kowane iri, ka kare mu daga sharri kowane iri, ka shirya mu, ka shirya ɗaya, ka shirya iyali, ka shirya zuriya. Bukatocinmu suna da yawa gare ka, ya alima, ya Hakim. Dukkan na alheri gare mu, Allah ka biya mana su. Wayanda ba na alheri ba, kamar alheri ka biya mana su. Abinda duk muka tsoro ka kare mu, ya alima, ya Hakim, kuma ka gafarta mana, ka kuma ba mu ikon kwana nan wurin, ya hakimu, ya alim.